أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية ولا تذهنا عن ظلك السابق ولا تجعلنا مضغة للماضي. فقد مددنا إليك يد المسألة وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجم وفضلك الذي يعم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر والشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت: وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna muku sallama irin ta musulunci a wannan rana ta Alhamis, 16 ga watan 7, shekara ta 2026. A wannan zama da muke na ci gaba da karatu na tafsirin Alƙur'ani, za mu ci gaba da yi yau insha Allah, duk da satin da ya huce Allah bai ba mu ikon yi ba. Alhamis ta zamo ba ma na gari a ranar na dawo daga Kano. Akwai rasuwa da aka yi ta wani ɗan uwa na mahaifinmu na Hamna Malam, wanda ake ce mai Rabi'un Hajiya, shine Allah yawa rasuwa. Muna fata Allah ya masa rahama, ‘ya'yansa da ya bari Allah ya musu albarka. A wannan zuwa sadakar uku ita ce ta sa sai ran Alhamis na dawo. Mun tara mu samu Juma'a, su ma wasu abubuwa ne suka shigo suka tare. To dai da muka fawwala, muka ce Allah ya kai mu sati mai zuwa da rai da lafiya ma ci gaba da yi. To shine yau za mu ci gaba insha Allah. Wannan karatu yana zuwa ne daga nan tsangayar Kwano, tsangayar marigayi Alarama Malam Alhaji Malam Lawan Zubairu Sani Minjibir, wanda kuma ni ɗansa Sulaimanu ko ka ce Sula Abba nake jagorantar tafsirin, tare da mai taimaka min shine Alarama Malam Musa. Muna fata shi da ya hassasa wannan guri muke gurin muka ci gaba, Ubangiji Allah ya yafe mai dukkanin kusakuransa da dukkanin ‘yan uwa da dangi baki ɗaya da dukkanin masoya manya da ƙanana baki ɗaya, Allah ya gafarta, da ma dukkanin musulmi Allah ya gafarta mana baki ɗaya, rayayyu da waɗanda suka raga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah ya raba mu da talauci da ƙasƙanci da wulaƙanci da zalunci, kar mu yi kar ai mana. Ubangiji Allah ya tsola idan maƙiyanmu, duk mai nufinmu da mugun nufi Allah ya mai masa da aniyarsa. Allah ya riko da hannunmu akan wannan al'amari da muke yi. Ubangiji Allah ka sa dan kai muke. Duk abin da zai sa mu ga wani riya a zuciyarmu ko a zahiri, ko mu nuna wani bai isa ba dan bai iya ba, ko mu kaskanta shi mu wulaƙanta shi, Allah ka hana mu. Kar ka ba mu damar wulaƙanta kowa akan wata baiwa da kai mana. Ubangiji Allah ka sa mu ɗore da ita, mu zauna lafiya da ita duniya da lahira. Allah ka yi mana albarka mu da 'ya'yanmu da jikokinmu da zuri'anmu baki ɗaya. Duk abin da muke tsoro Allah ya kare mu, duk abin da muke nema na alkhairi duniya da lahira Allah ka ba mu. Waɗannan masifu da suke faruwa na kashe-kashe da sace-sace da ƙone-ƙone da makamantansu suke kidnapping ɗin nan, Ubangiji Allah ka tsare mu, ka tsare zuri'anmu, ka tsare 'ya'yanmu da matanmu da zuri'anmu baki ɗaya, da ma dukkanin musulmi da ma wanda bai musulmi ba, waɗanda ba su je ba su gani ba. Ka ƙarar da wannan musiba akan waɗanda suka kitsa ta na filinta da na ɓoyenta, ya Allah. Allah ka yi mana maganin wannan musiba, ka kawo ƙarshen ta baki ɗaya.
Ko me sanadinta, Allah ka yaye mana ita. Za mu ci gaba da tafsiri insha Allahu kamar yadda aka saba. Akwai daddajiya da nake so na yi kafin in shiga cikin maganar sosai. Cikin tambayoyi akwai wanda ya tambaye ni maganar tauhidi wanda su 'yan izala suke kai, na wanda Ibn Taymiyyah ya kirkiro shi, wanda shi sai da tafiyar Annabi alaihi salatu wasalam ɗaruruwan shekaru, shi ba annabi ba, ba sahabi ba, ba tabi'i ba, ba tabi'i tabi'ina ba, ba atba'u tabi'ina ba, amma kawai sai ya gira ya kirkiri abu da ka kuma a ritsa shi ya tsuru-tsuru ya rasa yadda zai. To amma tun da rubuta ya a littafi, akwai ko masu buƙatar wannan, sai ga su kuma suna kangama abun, kuma shi abin da ya ɗin halaka ne, don ya halaka kansa kuma ya halakar da wasu. To mu wajibi ne a kanmu mu faɗi gaskiyar lamari yadda yake. Ɗauka kuma ta rage wa mai duk wanda ya ga dama, amma ita faɗa a ilimance za mu faɗa da izinin Ubangiji. To tauhidi dai guda ɗaya ne, kuma abinda malamai suka, abinda Annabi alaihi salatu wassalam ya tafi akai da sahabbansa da tabi'ina da tabi'i tabi'ina da tabi'i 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 tabi'ina da atba'u tabi'ina ma baki ɗaya, abinda suka tafi akai shine tauhidi dai guda ɗaya ne. Shine suke cewa at-tauhidu fi kalimatin wahidatin. Tauhidi a kalma ɗaya yake tak, ba shi da rabe-rabe. Domin da ka raba tauhidi daga ɗaya ka kai shi biyu ko uku ko fiye da haka, to ya bar tauhidi, ya koma inda za ka ajiye shi. To idan ka ajiye shi a biyu, ka ce ka raba shi biyu, to ya tahi daga tauhidi ya zama tasniyati. Ya tahi daga at-tauhidu ya zama at-tasniyatu. Kaga ya zama biyu kenan ba ɗaya ba. Domin fassarar tauhidu ne kaɗaitawa. To daga ka tashi akan tauhidu ka je a tasniya, kaga ya zama biyantawa kenan. Idan ka tafi uku kamar yadda Ibnu Taymiyyah ne, ka mai da shi tasliyatu, ya zama tasniya, tasniyatu kamar da shi, kaga ya zama ya tashi daga kan tauhidi ya zama ukuntawa, shine tasniyatu, ukuntawa. Ɗayantawa shine tauhidi, biyantawa shine kaga tasniyatu, ukuntawa shine taslisu, taslisu shine ukuntawa. Idan ka ce tauhidi ka raba shi gida uku, to ya zama ba tauhidi ba, ya zama taslisu, ya zama ukuntawa. Kenan tauhidi ya zama guda uku. Kenan abin bauta wannan ƙwaya uku ne. Don haka ya zama dole, kuma Allah a ƙur'ani ya ce da mu ƙul huwallahu ahad. Abinda Allah ya ce da mu kenan subhanahu wata'ala, ya ce ƙul ya rasulullahi, ya kai ma'aikin Allah, ƙul ka ce huwallahu, shi Allah ahad, ƙwal yake, ƙwal. Ahad ba a fasara ta da ɗaya, domin ita ɗaya tana da biyu. Shi ne Shehu ma Nasiru Kabara rahimahullahu ta'ala yake fassara da Hausa, ya ce ai ɗaya tana da biyu ai, amma in ka ce ƙwal to ba ta da biyu, balle uku balle sama. Da ka ce ahad to sai ka ji ƙwal, ai ba wahid ba aka ce a gurin ba, sai akan ƙarfafa ɗayantaka ɗayar da ba mata da biyu. Ma'ana Allah ɗaya ne, ba shi da na biyu, ba shi da abokin tarayya, ba shi da na biyu balle na uku. Da Ibn Taymiyyah ya kawo mutanen duniya wannan fitina. Na maimaita muku, in an ce tauhidu ana nufin ɗayantawa, tasmiyatu biyantawa, taslisu ukuntawa. To Ibn Taymiyyah ya ce tauhidi uku ne. A nashi za'amawar, a riyawarsa da ya zo da wannan bata nashi da mutanensa suka karɓa hannu dumu-dumu, sai ya zo da cewa wa ahi tauhidi ya kasu kaso uku. Da me? Wai akwai tauhidin rububiyya. Na ce ai kai ne rububi din. Akwai uluhiyya, Kuma akwai sifatu. Jama'a, mun kawo ayar Qur'ani ta ce huwallahu ahad, kwal yake. To in za a siffanta Allah, dole a ce tauhidu, a fassara da kalma ɗaya tak, a tauhidu fi kalimatin wahidatin. Nan kuma Ibn Taymiyyah ya ce akwai rububiyya, akwai uluhiyya, akwai sifatu. In ya ce akwai sifatu, sai mace meye sifatu? Domin Allah alqur'ani ya ce ba dalilin da zaka siffanta Allah, domin Allah ya ce subhanallahi amma yasifuna. Allah ya ɗaukaka, ya girmama, ya tsarkaka da a siffanta shi. Wannan fa ayar Qur'ani ce, jama'a, amma Ibn Taymiyyah ya ƙaryata ta, ya kawo ta idon kuma suka yadda da ƙaryar ko suka bi suka ƙaryata Qur'ani. Sun fi yadda da Ibn Taymiyyah akan Alqur'ani da magana da manzon Allah alaihi salatu wassalam ya shine duk wanda ya batan bayan da ka iya da shi. To amma muna kafa hujjoji ne, mutum in zai bata ya bata fa da hujja, dan da ya je gaban Allah za a ce wane wane ya faɗa maka, dan ƙaramin almajirin nan na malamai Sila Abba ya ce maka kaza, ya ce maka kaza a ilimance, kai ne kai biris ka kuma ƙaryata, ka ci gaba da kan ƙaryarka, babu hujja, babu ilimi. An kawo ma ayar Qur'ani, an kawo ma maganganun malamai, an kawo hadisi, ka ce duk baka yadda ba, kai Ibn Taymiyyah ne ko manka. Allah ya ce subhanallahi amma yasifuna, amma Ibn Taymiyyah ya ce dole sai an siffanta Allah, ma'ana za mu siffanta shi duk abin da zai je. Sannan in ku kula, can Alƙur'ani ya ƙara faɗa mana shi fa Ubangiji subhanahu wata'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Babu wani abu da ɗai wani abu da ya kamanceceniya da shi ba, babu abin da ya kama da shi. Ko me zaka hararo a ranka, ko me zaka faɗa, to bai kama da Allah ba. Don haka a yadda ya siffanta kansa, ya ce ba a siffanta shi da komai, to dole a haka za mu zauna. To yadda jiya ce daman muka yi, wata rana za mu fede abin sosai in kun kula yawa. Sannan wannan tauhidi na Ibn Taymiyyah yana da haɗari, jama'a. In dai za ka bi ilimi ka bibiyi lamarin, za ka samu yana da haɗari ba na wasa ba. Ɗaya daga cikin haɗarin, in ba ku manta ba, Kiristoci su ma suna bautawa abu uku ne. To kuma Ibn Taymiyyah sai ya ƙirƙiri abu uku dan yayi daidai da irin na Kiristoci. Kana musulmi amma ba musulmi ne kai ba. Tuni ya cire ma imani, ya ma salbin imaninka. Dama Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Akwai masu cewa sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar ƙarshe, amma fa Allah ya ce ba muminan ba ne. A zahiri ne suka zama muminai, ma'ana musulmai, amma a baɗini a zuciyarsu ba su da imanin komai, ba muminai ba ne. Kawai suna imanin, sun imani ne, yukhadi'una Allah wallazina amanu. Su a ganin su yaudar Allah za su yi da muminai, su kuma Allah ta lala yake musu zuwa wani lokaci zuwa alkiyama. To ku kula sosai, a ɓangaren Allah uku ne. Ai Kiristoci cewa suka yi, ai akwai al'abu, akwai uba, Allah uba, al'ibnu wal ibnu, akwai Allah ɗa, in ji Kiristoci. Suka ce wa Ruhul Qudus, da kuma ruhi mai tsarki. Kaga sun raba Allah ne gida uku. To shine shi ma ya zo mana tauhidin rububiyya, uluhiyya, sifatu, wanda ayoyin Qur'ani sun ƙaryata shi. Ba mai wani malami ko wani sahabi da ya taɓa faɗin wannan sai Ibn Taymiyyah. Shi kaɗai ya gire ya faɗi wannan abu. Ina ya samo shi ya jiyo? In an ce taslisu shay'i tasyiruhu zata salasati ajza'in, ku ji sosai. In an ce abu taslisu, to tasiruhu ana mai da shi salasati ajza'in, kaso uku, ana kasa shi ne gida uku, kuma Allah ɗaya ne tak. Duk wanda ya kasa gida uku ƙarya yi, ba musulmi ba ne shi. Shine sirru taslisi inda masihiyina. Masu Kiristoci suna da sirrin nan nasu na Allah uku: Allah Uba, Allah ɗa, Allah Ruhi mai tsarki. Sirru wujudul aqanimi salasa shine sirri nasu da suke na samar da Ginshiƙai ko zatuttuka guda uku, zati uku ne a gurinsu, shine al'abu wal ibnu war ruhul qudus, uba da ɗa, Allah uba, Allah ɗa, Allah ruhi mai tsarki, fi zatul ilahiyyati, a cikin siffa ta kaɗa abin bauta guda uku suka raba. Dan aka akwai haɗari da raba tauhidi gida uku, yin kamanceceniya da kiristoci. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Za mu ci gaba da ɗan bayani kaɗan akan ɓangaren neman ilimi, ko minti 3, 4, 5 mu samu ringa ɗan ragewa. A ɓangaren shawarwari na neman ilimi, muna cikin littafin da ake cewa Ta'alimul Muta'allim, wai ilmantar da mai neman ilimi, tafarkin neman ilimin. Muna kan innal mu'allima wa dabiba kilahuma la yansuhani izahuma lam yukrama, fasbir lida'ika in jafauta dabibahu wa qana'a bi jahlika in jafauta mu'allima. Yace innal mu'allima, sani dai kaga malami, wa dabiba, da likita mai ba da magani, kilahuma, kaga su biyun nan, la yansuhani, ba sa yin nasiha, izahuma lam yukrama, in baka girmama su ba, to ba za ka taɓa amfana da abin da ke hannunsu ba. Malami sai ka girmama shi, sai ya kore ma jahilci. A mai magani ko likita sai ka girmama shi, ka bashi darajarsa, shi kuma sai ya kore ma cutarka ta rashin lafiya. Shi ne ya ce fasbir lida'ika in jafauta ɗabibahu. To shi kenan, in jafauta, in dai za ka yi wauta ga ɗabibahu, ga mai maganin cutar nan taka, to fasabir lida'ika, sai ka haƙuri da cutarka, ka zauna da ita da ta wahalar da kai, ta hana ka baccin dare. Inda in ka je ba za ka bashi darajarsa ba ta likita, to ko za ka dawwama da cutarka. Ma'ana ke waƙana'a, to sai ka wadatu, ka zauna cikin wadata, bi jahalika, da jahilcinka, ma'ana ka birin ƙasa cikin jahilcinka. In jafauta mu'allima, in har za ka yi wauta ga malami, to guda biyun nan ba a samun amfaninsu ko albarkacin abin da za su yi, dole sai an girmama su. Rashin girmama su ana fadawa ga halakar dawwama da jahilci ko dawwama da cuta. Wa hukiya, an hakaito, annal khalifata Harun rashid, halifa Harun rashid, ba'asa ibnuhu ila al-Asma'i, ke ya aika ɗansa ya zuwa malam Asma'i, wannan da zaka ji ana yawan faɗa, li yu'allimahu ilma wal adaba. To dama a ka'idar neman ilimi, duk wanda ya tafi neman ilimi ko duk yaron da aka kai neman ilimi, za a koya mai ilimi ne da kuma ladabi, a ladabtar da shi kaza ne ya dace a rayuwa, kaza ne bai dace ba, kaza ne ya dace a rayuwa, kaza bai dace ba. Sai dai in ya ƙi kuma, wannan kai malami ka bara, ka tsira, baka da matsala, ladan ka yana nan. Domin ya ilmantar da ɗan nasa ilimi wal adaba, kuma ya koya mai ladabi, yadda ake biyayya. Fara'ahu yawman yatawada'u wa yaghsilu rijlahu, sai ya ga malam Asma'i wata rana yana alwala, amma wa yaghsilu rijlahu, kuma yana wanke kafarsa da hannunsa. Shi malam Asma'i yana alwalar, amma shi yake wanke kafarsa da hannunsa. Wa badal khalifa yasubbu al-ma'a ala rijli, shi kuma ɗan khalifa Haruna Rashid, ku ji fa Haruna Rashid ba wanda yayi wannan mulkin, ku ji izza da girman wannan mulkin nashi, amma ya tura ɗansa, kuma ɗan yake neman albarka ga malami. Ubansa kuma shine mai mulki, shine halifan duniya baki ɗaya na musulunci a lokacin. Allah ya sa mu dace. Sai ya ga ɗan khalifa ya subbul ma'a, shi yake zuba ruwa a larjilihi, ga kafar shi malam Asma'i, kuma shi malam Asma'i yana wanke kafar da hannunsa. Fa'atabal Asma'iyya, sai shi halifa Haruna Rashid sai ya zargi malam Asma'i fi zalika, a cikin yin haka, bi kaulihi, yaron ne fa yake zuba ruwa, bari ku ji abin da zai ce. Sai ya ce inna ma ba'astuhu ilayka li tu'allimahu wa tu'addibahu, kaɗai na aiko shi gurin ka ne dan ka sanar da shi ilimi kuma ka ladabtar da shi ya zama mai ladabi da biyayya. Falamma falima za lam ta'muruhu bi an yasubba al-ma'a bi ihda yadayhi wa yaghsilu bi ukhra rijlaka? Dan me ma Ba za ka umarci shi ɗan ba, shi ɗan nawa ba, ɗan kalifan ba? Don me Mala Asma'i be, in ji shi kalifan ya ce, don me kai Mala Asma'i baka umarci ɗan nawa ba ya zuba ma ruwa da hannu ɗaya kuma ya wanke ma kafar da hannu ɗaya? Ka ji masu abin da abin. Sai ya zargi malamin da cewa a cikin wannan ladabi da nake so kai masa, ka rage min wani abu. Ai sai ka umarce shi ya zuba ruwan da hannu ɗaya, ya cuɗa ƙafar taka kuma da hannu ɗaya, kai ka zauna. To jama'a, ana kawo irin wannan ne saboda a san girman abin, a san yadda ake ana samun darajar lamarin baki ɗayansa. Domin duk wanda ya kurewa hanya, to la yanalul maqsuda. Wa man qada tariqa la yanalul maqsuda jalla aw qalla. Mun karanta muku a baya, ba zai taɓa samun abin neman ba, kaɗan ko mai yawa. Yana nufin ko ilimin ma ba zai samu ba, ko albarka ilimin in ma an samu tarin ilimin kaga babu ita, babu ita a duniya balle lahira. A nan za mu tsaya insha Allah. Malam zai ci gaba da ja mana aya, sai mu shiga cikin tafsiri da izinin Ubangiji. Allah ya sa mu dace. Bismillah arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به. ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana, za mu yi fasara tunda akan aya yau za mu tashi. Za mu yi mata fassara ta fitin da fassarar da muke hawa hawa uku muke yi. Akwai ta farko falan ɗaya, akwai ta biyu, akwai kuma wacce muke yi muke faɗe kowace kalma ɗaya bayan ɗaya. Wa aminu bima anzaltu, Allah subhanahu wata'ala ya ce ku yi imani da abin da na saukar. Musaddiqan lima ma'akum, kaman kakunci sun tambayi Allah ne, menene labarin abin da ka saukar din? Sai ya ce a'a, musaddiqan lima ma'akum, dan gansu ce ban san shi ba. Abin gaskatawa nan lima ma'akum ga abin da ke gare ku, su ne su Attaura da Linjila da sauransu. Kaga ƙarshen kama hujja kenan. Amma ai a littafin ku akwai labarin Alƙur'ani, to ku imani da abin da na saukar shine Alƙur'ani, wanda abin gaskatawa ne ga abin da ke tare da ku, ma'ana littattafan ku. Wala takunu, kuma kada ku kasance awwala kafirin bihi, farkon firka ko jama'ar da za su kafirce bihi da Alƙur'ani. Wala tashtaru bi ayati samanan qalilan, kada ku siyar da ayoyina da 'yan kuɗi kaɗan. Gwamnati ko wani mai iko ya ɗan bawa kuɗi, ku dinga canja fassara kuna abin da kuke so don ku samu kuɗi. Wa iyaya fattaquni, ni a karan kaina ku ji tsorona, ma'ana kar ku saba mini. To wannan fassara ta falan ɗaya kenan. Ta biyu kuma Allah ya ce wa aminu bil qur'ani allazi anzaltuhu ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Ku bani Isra'ila, ku yi imani da Alqur'ani Alazi anzaltuhu ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wanda muka saukar ga Annabi Muhammadu alaihi salam, muwafaqan lima ja'a fit tawrati, wanda ya katari, yayi dace, yayi daidai da lima abin da ja'a ya zo fit tawrati, a cikin at-taura, qabala tahrifiha, kafin ku murguda ta ku caccanja ta, fi sha'ani tauhidillahi, cikin sha'anin tauhidin Allah. Aka ikon Allah da ma a wannan gabace ne wannan bayanin na Ibn Taymiyyah, amma dai bayani ya gabata. Wa nubuwwati Muhammadin alaihi salatu wassalam, da annabtar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Dan haka wahazaru min an takunu awwala fariqin yakfuru bihi, ku kiyaye, ku tsoraci cewa kar ku kasance jama'a wacce za ta fara kafircewa da shi alqur'ani. Wala tastabdilu bi ayatin lati anzaltuha samanan qalila, kada ku canja ayoyina da samanan yan kuɗaɗe kaɗan, domin Allah yakan kira in duk kuɗin duniya za a baka, to ɗan kuɗi kaɗan ne in ka kwatanta da lokacin da ka mutu fa, kai ba mutuwa ba, kyakkyawan ciwon kai in ya kama mutum, kai ko ciwon me ma mai tsanani da ya kama mutum zai manta da daɗin da ya ji shekara 70, 80, balle ma ɗan shekara 80 wanda daɗi yake ji. Jin daɗin ɗan adam shekara 50 ne zuwa 55, 60 da makamantansu. Da an tafi 70 an fara fama da laulayi. Idan baya baya ciwo, kafa tana ciwo. Idan ido baya ciwo, kunne yana ciwo. In haƙori baya ciwo, akwai ciwon jiki. Ba yadda za a yi ɗan shekara 70 ka same shi ras ko ina daidai yake. To balle ya haura ya tafi 80, daman ba wannan magana ba. To komin daɗin da ka ji, mata ta marab ta ƙaƙƙifu kalfirashi, in ji mai zuhudu. A duk sanna fa ka kamu da rashin lafiya, sai ka kama maƙarƙata kamar ɗan tsako. Kada ku mai da shi neman duniya shine samanan ƙalilan a nan, min jahin, na daga neman girma da daraja da alfarma, a hawa manyan motoci miliyan kaza miliyan kaza, ana ci da ƙungiya ta musulunci, kamar da yanzu da ake ci da addini na ɓangaren siyasan nan, a ce wai Muslim Muslim, wa ri'asatin, da kuma neman mulki, ma'ana dai ci da addini. Kar ku yi wannan. Wata ƙuga wa azabi shine iya ya fata ne, ku ji tsoron fushina, ku ji tsoron azabata. Qauluhu jalla sana'uhu, faɗin Allah madaukakin sarki, za mu shiga fassara ta uku, mun yi ta biyu, da ya ce wa aminu bima anzaltu, ai ma'ana saddiqu, ku gaskata, ya'ani yana nufin bil qur'ani, da alqur'ani, ku gaskata alqur'ani. Idan kuka gaskata da shi, musaddiqan, daman shi alqur'anin abin gaskatawa ne ga littattafan da suke hannunku. Ai musaddiqan halun min ad-damiri fi, ya zama hali ne, sai yasa aka mai fataha. Dama mun faɗa muku abubuwa 15 ne suke yin fataha: mafa'ulun bihi wal masdar wa zarfu zaman wa zarfu makan wal hal wat tamyiz wal mustasna wal munada wasmuna wal munada wa maf'ulun min ajlihi wa maf'ulun ma'ahu wa kabaru kana wa akhawatuha wa ismu inna wa akhawatuha wa zalantu wa akhawatuha wa tabi'un lil mansubi mansubun. To kaga daman mun ce wal halu wat tamyiz, to wannan musaddiqan fataha da tai hali ne fi anzaltu, wanda ya sauka cikin anzaltu. A takadiru bima anzaltuhu, abin kaddarawa dai a maganar shine a takadiru, abin kaddarawa bima anzaltuhu musaddiqan, abin da na saukar da shi abin gaskatawa. Ma'ana an kun gaskata da shi ma ba ku kuka fara ba, littafan ku sun gaskata da shi daman ciki. Wal amilu fihi anzaltu, mai aiki a cikin sa shine anzaltu din, tu din da Allah ya faɗa subhanahu wataala ya zamo shine amili a ciki, shine mai aikatawa. Wa yajuzu an yakuna ma hala, ya halatta ya zama hali mimma, domin akwai ma bima ma da aka ce. Wal amilu fihi, shi ma a nan mai aiki a cikin sa, sai wal amilu fihi amil, sai ya zo amilu shine mai aiki a ciki. Bayani na farko wannan nabi muke akai. At-taqdiru, shi kuma abin kaddarawa ta biyu akan aminu, ai aminu bil qur'ani musaddiqa, ku imani da alqur'ani abin gaskata wannan, Kamar ana tuna musu abin gaskata wannan a littafanku. Wa yajuzu, kuma ya halatta, an takuna masdariyatan, ta zama masdari musaddiqan din. Shi ma masdari daman fatahar yake yi. At-taqdiru, sai ya zama abin kaddarawar maganar, aminu bi inzali, ku imani da saukarwar, saukar da abin saukarwar, to ku imani da wannan. Lima ma'akum ya'ani min at-taurati, ga abin da ke wajen ku, yana nufin at-taura. Qawluhu jalla sana'uhu wa la takunu awwala kafirin bi, faɗinsa wanda yabansa ya ɗaukaka shine Allah, da ya ce kar ku kasance farkon masu kafirtawa da alqur'ani. Ad-damiri fi bihi, lamirin da yake cikin bihi, ila aka ce huwa a'idun ala Muhammadin alaihi salatu wassalam, shi wannan lamiri mai ƙauna ne ga aikin Allah. Qala hu Abul Aliya, Abul Aliya ne ya faɗi wannan. Wa qala Ibn Jurayj, Ibn Jurayj kuma ya ce a'a, huwa a'idun ala alqur'ani, ai wannan lamiri yana komawa ne ga alqur'ani. Idh tadammanahu qawlu bima anzaltu, domin zancensa ya ƙunshi faɗinsa bima anzaltu, abin da na saukar. Wakila wasu ka ce ala taurati, wasu wace a ai akan attaura wannan lamirin yake. Idh tadammanaha qawluhu, domin da ta ƙunshi zancen shi alqur'anin na limama akum, abin da ke wajen ku. Fa in kila, in aka ce kaifa qala kafirun, ya in wani ya tambaye mu ya ce ya aka ce kafirun, aka ce kafiri, alhali makadab ana magana ne an ce takunu, ana nufin mutane da yawa, ana kidabi ne, ana magana ne da mutane da yawa, amma sai gashi kuma an kawo kafirin da siffar mutum ɗaya, kafiri ɗaya. Walam yaqul kafirina, ba a ce bai Allah subhanahu ta'ala bai ce kafirina ba. Kila sai mu faɗa masa at-taqdiru wala takunu awwala fariqin kafirin bihi, abin kaddarawar magana a gurin, domin duk maganar duniya, duk yaran duniya yana da kaddarawar magana. Abin kaddarawar magana a wato wala takunu, kar ku zamo awwala fariqin, farkon ta jama'ar da kafirin bihi za su kafirce da shi. Kaga fariq kalma ce ta ɗaya, amma mutane da yawa ake nufi, amma dai mutum ɗaya ne, amma dai kalmar ta ɗaya ce, to sai ya zama kafirin ɗin na ɗaya ne. Wannan ita ce amsa. Wa za'amal Akhfash wal Farra'u, akmala Akhfash da Farra'u suka riya annahu mahmulun ala ma'anar fi'il, cewa shi abun kunsa ne, abin ɗauka ne ga ma'anar aiki. La'anna al-ma'ana awwalu man kafara bihi, domin ma'anar tana ma'anar farkon wanda ya kafirta da shi, ba kafirin ba, ai man kafara take nufi. Kafirin yana ma'ana kafirin fa'ili ne, amma a faɗar shi Akhfashi da Farra'u yana da ma'anar fi'ili, fa'ili ne mai ma'anar fi'ili. Ai awwala man kafara bihi, farkon wanda ya kafirta da shi ko waɗanda suka kafirta da shi. Wa haka Sibawaihi, Sibawaihi ya hakaito huwa azraful fityani wa ajmaluhu, wa kana zahirul ƙarami huwa adrafu fatan, azrafu fatan wa ajmaluhu. Idan an ce azraful fityani, shine mafi fasaha da kaifin kwakwalwar samarin guda biyu, wa ajmaluhu, mafi kyawunsa. To amma zahirul kalami, wannan zahirin maganar abin da yake nufi shi hiya huwa azrafu fatan, shine mafi kaifin basirar saurayi, wa ajmaluhu kuma mafi kyawunsa, tunda su biyu ne kawai. Ma'ana dai jujjuyawar yare ne, ko in ce harshe, shi yake ba da wannan. Wa qala awwala kafirin bi, sai ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ce farkon wanda ya kafirta da shi. Wa qad kana kafara qablahum kuffar Quraish, ai kafiran Qurayshawa sun kafirta da alqur'ani. Fa inna ma ma'anahu min ahli alkitabi izuhum manzurun ilaihim fi misli hadha li'annahum hujjatan maghnunun bihim ilmun. Domin ai da ya zo da alqur'ani, kafin ya zo gurin Bani Isra'ila, ya faɗawa mutanen Larabawa, kafiran Qurayshawa, kuma sun kafirta da alqur'ani. Sannan ya zo gurin Bani Isra'ila. To amma dai kaɗai ma'anarsa fa shine min ahlul kitabi. Anan ana magana fa awwala kafirin bi, ai awwala kafirin bihi min ahlul kitabi, mazawwa littafi, tunda su Laraba ba su da littafi a lokacin. Farkon waɗanda suka kafirce da alƙur'ani Waɗanda kuma suna da littafi masu Attaura da Linjila da makamantansu. Izhum manzurun, a nan kaga fujaiya ce wannan iz ɗin. Yayin nan su su zamo manzurun ilaihim, su ma makamanta ne da su waɗancan wanda suka kafirta, fi misal haza a wannan, a fi misal haza a misalin haka. To amma su Ahlul kitabi ne annahum lalle su hujjatun maznunun bihim ilmun, su hujja ce a kansu ta me wanda ake tsammanin ilimi a gare tare da su, su suna da ilimin abin. To dole a ce su ne farko wanda suka kafirce, waɗancan kuma daman ba su da littafi su Larabawa. Wa anna, ita kuma anna inda Sibawaihi, a gurin malam Sibawaihi, imamul fannin nahawi, fannin nahawu, shine shugaban fanni na nahawu, imamul fanni kenan, haka suke ce mai ma'ana shine shugaba a ɓangaren nahawu. Shi malam Sibawaihi ya ce nusiba ala khabari kana, ana fataha ne akan labarin kana. Wa huwa mimma lam yundaq minhu bi fi'lin wala ala af'ala aynuhu wa fa'uhu wawan. Wa huwa shi mimma lam yundaq, yana da abin da ba a furici da shi bi fi'lin da aiki, shi awwal ba. Wa huwa ala af'ala, shi yana ga ma'aunin af'ala. Kar awwala din ai a awala ne, a awala, amma a ainihu an bakin, wa fa'uhu da fas da fassa, wa fa'uhu da far wawun, sai ya zama wawu a fa'ala. Kaga a awala. To amma sai aka wannan ita sai aka mai da far ne, sai aka mai da su gaba ɗaya waw, aka shigar da su gaba ɗaya. Wa inna ma kaɗai lam yundaq minhu bi fi'lin li alla ya atalla min jihatayn, ba a furci da shi ne kadai da aiki dan kar ya illa, saboda kar ya kawo illa a maganar, a yin magana da shi ta fuska biyu, al'aini wal fa'u. Wa hadha mazhabul basriyina, wanda suka sa aini da fa, wannan matafiyar mutanen Basara ne. Wa qala al-kufiyuna, su ko mutanen Kufa, malaman Kufa, huwa min wa'ala idza naja, sai suka ce ai awwala daga wa'ala ne, idza naja in ya tsere ko in ya tsira. Fa asaluhu, amma asalinsa aw'ala, shine a aw'ala, kaga ala wazani af'ala. Summa kuffifatil hamzatu, sannan sai aka sauƙaƙa ita wannan alhamza. Wa ubdilat wawan, sai aka canja ta da waw ta zama waw. Sannan wa udgimat, kuma sai aka shigar da waw din shi kuma cikin ɗaya waw din, sai ya zama awwala. Faƙila awwal ma tukaffafu hamzatu khadi'atin. Faƙila, wasu suka ce awwalu, shi ma awwalu kama tukaffafu, kamar yadda ake sauƙaƙa hamzatu alhanzar kadi'atin na kadi'atin ne, kada'iyatin ne, kadi akwai ƙarfi akan wannan din, amma sai aka sauƙaƙa ta. Qala Jauhari, Jauhari ya ce wal jam'u jam'in sa al awawil wal ula aidan ala al qalbi, jam'in sa shine awawil, jam'in awwal kenan, wal ula shi ma jam'in sa ne aidan har ila yau, ala al qalbi, a bisa canja shi, a murguda shi, shi din ne, amma sai aka sarrafa shi sai ya zama shine kuma abina, shine kuma jam'in sa. Wa qala qaumun, wasu malaman suka ce asaluhu wawwalu, asalinsa shine a ce wawwalu, sai aka canja waw ya zama hamza, shine ake cewa awwalu. Ala fa'ali, ala wazani, a bisa ma'aunin fa'ali. Fa qulibatil wawul ula, sai aka canja waw na farko hamzatan ya zama alhamza. Wa inna ma kaɗai lam jama'a, amma an yi haka ne domin da bai zai taɓa yin jam'i ba daga wawwalu ala awawila, domin in za a mai jam'i sai a ce mai awawila. To sai aka ƙi a kira awawilan saboda zai nauyi a harshe, gwara a ce al'awawilu da a ce awawila, ko a ce ula, da gwara a ce ula da a ce awawila, listisqalihim, saboda nauyin da zai yi a harshe na rashin daɗin faɗa. Ijtima alwawaini bainahuma aliful jam'i, haɗuwar wawaye guda biyu. Wau shine da Hausa wawaye daban, wannan kuma wau guda biyu nake nufi.
Haɗuwar waw guda biyu wanda bainahuma tsakaninsu akwai aliful jam'i, alifi da yake tabbatar da jam'i ne. Wakila aka ce huwa af'alu min ala yaqulu, aka ce ai ala wazan af'alu ne, daga ala yaqulu ne aka samu. Fa asaluhu awala, ba ƙarfi akan waw. Waliba fa jaa a afala maqaluban, sai aka canja shi sai ya zo a afala, ma'aunan a afala maqaluban, abun canjawa nan ma min af'ala, daga af'ala. Fasuhila wa ubdila wa udgima, sai aka sauƙaƙa abin aka bai da shi awwalu, dan aka sauƙaƙa shi kuma aka shigar da sauran harfa, aka canja sauran harfan kuma aka shigar da su, sai suka zama awwalu. Mas'alatun dajiya, za mu wata ‘yar dajiya a kai. La hujjata fi hadhihi al-aya, babu wata hujja a cikin wannan aya liman yamna'u al-qawla bi dalilil khidabi, da zai hana yin magana da dalilin yin wannan magana da aka yi da bani Isra'ila. Wa humul kufiyuna, su ne mutanen Kufa, wa man wafaqahum, da wanda yayi daidai da su a fassarar aya. Li'anna, domin li'anna al-maqsuda, domin abin nufi dai gaba ɗaya ayar min al-kalami na wannan magana dai shine annahayu anil kufri, shine hani ga kafirci. Gaba ɗaya dai abin da ayar take nufi shine ta hana hanin Allah subhanahu wataala da yin kafirci awwalan wa akhiran, a farkonta da ƙarshen ta gaba ɗaya tana hani ne da kafirci. Farkon mutanen da aka saukarwa da hannun ƙarshe gaba ɗaya dai kafirci ce ba a so a yi. Wa kusar awwalu da zikiri, an keɓance mutanen farkon da ake magana da su ne da ambato, li'anna taqadduma fihi, domin gabatuwar a gare su yake a galazu, kuma ya fi kausasawa a kansu saboda sun ga labarin zuwan alƙur'ani da zuwan ma'aiki alaihi salatu wassalam, kaga ya fi kaushi, hujja ta fi kafuwa a kansu. Fakana hukumar mazkuri wal masakuti anhu wahida, amma ya kasance hukuncin wanda aka ambata su bani Isra'ila wal masakuti da abin da aka da waɗanda aka yi shiru a kansu, mu gaba ɗaya mutum daga can lokacin saukar alƙur'ani har zuwa yau, har zuwa ƙarshen alƙiyama, anhu wahidan, dai hukuncin ɗaya ne. In ka ƙareta ka ƙareta, in ka gaskanta ka gaskata. Wa haza wadihun, wannan ita ce magana bayyananniya a fili. Qauluhu jalla sana'uhu, faɗin sa Allah madaukakin sarki da ya ce wala tashtaru bi ayati samanan qalila. To da ya faɗi wannan, fihi arba'u masaila, a cikin wannan akwai mas'aloli guda huɗu. Al'ula ta farko, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki wala tashtaru, da ya ce wala tashtaru ay ma'adufun ala qawlihi wala takunu, adafi ne akan faɗin sa da ya ce wala takunu. Kaga cewa yayi wala takunu awwala kafirin bi wala tashtaru, to wawun wawul adafi ne. Nahahum, ya hana su an yakunu, su kasance awwala man kafara, farkon waɗanda suka kafirta. Wa Allah ya akuzu ala ayatin lahi samana, kuma ya yi hani gare su kada su riƙi samanan dukiya ala ayatin lahi akan ayoyin Allah, su canja su, su canja fassara, su zama ƴan ƙungiya sai su dinga zuwa suna abin da ransu yake so, suna canja fassara. Ai ala taghayyiri sifati Muhammadin alaihi salatu wassalam, a bisa canja siffar ma'aiki alaihi salatu wassalam, rushan, dan karɓar rashawa, dan su ta karɓar rashawa. Rushan jam'i ne na rashawatan, rashawa, rashawoyi, ko dan babu da kalmar a Hausa, yawan rashawoyi sai a ce mai rushan. Wa kana al-ahbaru yaf'aluna zalika, manyan malamai na Nasarawa sun kasance suna aikata haka, su karɓi kuɗi su canja ma'anar aya, ma'anar abin da Allah ya saukar. Fanuhu anhu, sai aka yi hani akan haka. Qalahu qaumun, wasu mutane manyan malamai, wasu malamai suka faɗa, min ahli ta'wili minhum al-Hasan, daga ma'abota zakuna na fassara, amma a cikin su akwai Hasan wa gairuhu da waninsa. Wakila aka ce kadat lahum ma'akilun ya'kulunaha 'ala al-ilmi karratibi, sun kasance suna da ma'akilu, abin da suke cin abinci, abincin abinci shine kaman albashi da makamantansu. Ya'kulunaha, suna ci, alal ilmi, suna cin sa, alal ilmi, akan ba da ilimi, karratibi, kamar limami ratibi, a dinga biyan sa albashi ko makamantan haka. Fanuhu an zalika, sai aka hane su da yin haka.
Wakila aka ce innal ahbara kanu yu'allimuna dinahum bil ujra, sun kasance suna karantar da addininsu bil ujrati, da lada. In za su karantar da kai, sai ka zo ka kawo baiko. Ko yanzu ana baiko a coci. Mu ne za ka shiga masallaci, sai ka ga dama za ka miƙa naira 10, wai naira 10 ko naira 20. Wallahi mutum kaga ko kunya baya ji, an yi sallar farilla a masallaci ya ɗauki naira 20 ya miƙa. Dan Allah dan annabi, mai naira 20 za ta yi a wannan zamanin? Ai an dai za ka yi adalci, limamin da yake ma sallah za ka miƙa sadaka aƙalla, tunda ba tambayar kai ba, aƙalla naira 100 ce, ko ba za ta siya mai rabin, za siya mai jarka biyu uku na ruwa. Amma saboda Allah, ka miƙa naira 20, mai zai siya da ita? Ka miƙa naira 30, naira 20, naira 5, wala har naira 5, naira 50 mai zai da ita? Ai sadaka in son samu ne a ta tashi a masallaci aƙalla daga 200 zuwa 500 zuwa sama. Wannan ya kamata mutane su maida su girmama addininsu. To su sun kasance suna karantarwa ne bil ujra, da ciniki. Ciniki za a yi, nawa za ka biya ni in baka? Kaga ko yanzu a coci coci namu ne yanzu akwai wannan, dan akwai abin da in baka je da shi ba ma ba za ka zauna a cocin ba, baka yi saka shiga ba. Doka ce. Fanuhu an zalika, sai aka hane su da yin wannan. Wa fi kutubihim, domin cikin littafansu su Tattaura da Linjila da makamansansu, an kawo wata aya aka ce: ya bana Adama, ya kai dan Adam, allim majjanan, ka ilmantar kyauta, ba tare da lada ko neman a biya ka kaza ba, ba tare da yin ciniki ba. Kama ullimta majjanan, kamar yadda majjanan, kamar yadda aka ilmantar da kai kai ma majjanan, kyauta, aw batilan bi ghairi ujratin, ai ana nufin dai ba tare da biyan komai ba, ba tare da biyan wani lada ba. Qalahu Abul Aliya, Abul Aliya ne ya faɗa. Wakila ya ce, wasu suka ce alma'ana wala tashru bi awamiri wa nawahiya, kada ku siyar da umarnin da na yi wa nawahi, da hane-hane na, wa ayati, da ayoyi na, samanan kalilan, da kuɗi kaɗan. Ma'ana kada dan tsoron wani alaji ko dan tsoron wani mai mulki ka ƙi faɗin gaskiya. Irin wani abin kunya da malaman Najeriya suka yi, suka je gurin Tinubu akan ƙarin subsidy, cire subsidy. Da suka je, kawai abin da ya gaya wa malaman sai ce a yi musu fashi fa mulkin nan su yayi da kuɗinsa. Ma'ana yana isar da malaman hujja cewa ku fa na ba kuɗi kuka yadda na hau mulkin nan, a gurin ku fa na sai wannan mulkin. Wallahi abin da yake gaya wannan malaman na gurin kenan: ku na ba kuɗi kuka siyar man da kujerar nan ta mulki na hau. To kun karɓi kuɗi dama wancan lokacin, kun zo kun mai magana ya ce daman siya ne, wannan kuɗin da na baku ai siya ne, ku da ku karɓa. Ta ku ai ba wanda ya sai ce ufa, dole kuma a shiru. To fa dole aka shirin. Da suka fito, me suka ce wa 'yan Najeriya? Ku yi haƙuri ku zauna cikin bala'i da masiba. Yani a duniya wa maddatuha, ana nufin ita duniya da tsawon lokacinta. Wa samanin da zai huwa nazarun wala kadara lahu. Ai aka ce ai kuɗi wanda ba shi da yawa, ɗan kaɗan, ai ba shi da babu haɗari gare shi. Fasummiya ma atazuhu ala zalika samana, an mai suna ne da samanan qalila domin maye gurbi da dukkanin wani abu na ni'ima. Ya kai hadda jib, kai hadda jirgi fara da jet, hadda ya wace wace, duk wani abu da za a baka shi ka fassara ayar Qur'ani ba daidai ba, ka zo kana cewa duk wanda bai yafe wa Buhari ba kafiri ne shi, Allah shi ba ba zai yafe masa ba. Babu inda wannan zancen yake, ko a wani mai mulki daban, babu wannan zancen gaba ɗaya, babu shi a addinin Allah. Da gangan aka dinga mulku da ayoyi. To karkai wannan dan a baka kuɗi. Abinda Allah yake nufi kenan, la'annahum ja'aluhu iwadan, domin sai aka sanya shi samanan qalilan, aka canya shi ya zama me? Ya zama musanyan kowanne abu na dukiya. Fandalaka alaihi ismul samani, sai aka saki sunan asaman, dan kuɗi a kansa, wa in lam yakun samanan, koda ba kuɗin ba ne. Wa qad taqaddama hadha al-ma'ana, dan haka ya zo ga wannan ma'ana. Wa qala sha'iru, yana cewa: in kunta hawalta zamban aw zafirta bihi, fama asabta bi tarki al-hajj min samani. In ka zamo ka taro zunubi, aw zafirta, ka zo in ka zamo ka tara zunubi, aw zafirta bihi, ko kuma zunubin ya rabauta da kai, Ya ma karɓe ka, kai bawansa ne shi zunubin. Mimma asabta bi tarkil hajji min samani. To me zaka samu idan ka ƙi zuwa hajji? Wanda dukiya kuma zaka samu? Yana nufin kai ƙoƙari ka je hajjin mana, sai ka wanke wannan zunubin. Qultu, ni kuma nace, wa hadhihi al-ayatu, wannan aya, kanat kasatan bi bani isra'ila, koda wa in kanat kasatan, koda ta kasance da bani Isra'ila, ta keɓance su a magana, to fahiya tatanawalu man fa'ala fi'lahu, amma tana kaiwa ga duk wanda ya aiki irin nasu. Wannan ita ce matsaya ta ni. Dan haka faman akaza rashawata, duk wanda ya riƙe rashawa, ala tagayyur haqqi, a bisa canja wata gaskiya ko haƙƙin mutane, aw ibdalihi, ko ya ɓata abin ya murguɗa shi, aw imtana'a min ta'limi ma wajaba alaihi, ko kuma ya ƙi ilimantar da abin da ya wajaba ya ilimantar da shi. Yana da ilimi, ya kamata ya ilimantar, ya ƙi ilimantarwa. Aw ada'i ma alimahu, ko kuma bayar da abin da ya sani. Wa qad ta'ayyana alaihi hatta ya akhuza alaihi ajran, ya ayyana gare shi cewa shi ba zai ba da ilimin ba har sai an biya shi kuɗi kaza. Faqad da kana fi muqtadal aya, lallai ya shiga cikin wannan hukunci na wannan aya, abun hukunci ne shi ga wannan aya. Wallahu a'lam. Wannan matsaya take, kowaye ma yi aiki irin nasu, to da shi ake. Faqad ruwiya Abu Dauda, Abu Dauda ya rawaito, an Abi Hurairata, daga Abi Hurairata, qala qala Rasulullahi alaihi salatu wassalam, ma'aikin Allah ya faɗa ya ce, man ta'allama ilman, duk wanda ya ilmantar da ilimi, mimma yubtaga bihi, abin da ake buƙatuwa da shi ga wajhullahi azza wa jalla, ga neman yarda Allah, la ya ta'allamuhu, ya ce shi ba zai ilmantar ba alhali yana da ilimin, illa li yusiba bihi aradan min ad-dunya, har sai ya sami wani tarkace na kayan ni'imar tarkacen duniya, lam yajid arfal jannati yawmal qiyama, wannan ba zai ji kanshin aljanna ba ranar tashin alkiyama. Ya aniriha, yana nufin kanshinta. A saniyatu, magana ta biyu a wannan gaba, wa qad ikhtalafa al-ulama'u fi akhadh al-ujrati ala ta'lim al-qur'ani wal ilmi. Lallai malamai sun yi saɓani fi akhadh al-ujrati, cikin riko da samun lada ko albashi, ala ta'limil qur'ani wal ilmi, a bisa ilmantar da alqur'ani da sauran ilimi, li hadhihi al-aya, ga wannan aya, wa ma kana ma'anaha, da abin da ya zo ga ma'anarsa. Malamai sun yi saɓani, wasu su ce ya halatta a masanin alqur'ani da ilimi a biya shi, domin wannan zama da zai na karantar da al'umma ko karantar da yara, ai an tare mai lokacin da zai je ya nemo wa iyalinsa abinci a kasuwa ko a gona ko a gurin sana'a. To don haka sai a bashi abin da zai nutsu ya karantar da al'umma. Famana a zalika Zuhuri, malam Zuhuri shi kuma ya ƙi wannan, ya ce a'a, kar a ba da kuɗi. Wa ashabul ra'ayi, da masu tsaurin ra'ayi, wa qalu, suka ce, la yajuzu akazul ujrati ala ta'limil qur'ani, bai halatta ba karɓar albashi ko lada akan karantar da alqur'ani, bai halatta ba, la'anna ta'limahu wajibun min alwajibati, domin sanar da alqur'ani wajibi ne daga wajibabbun abubuwa na addinin Allah wanda wajibi ne yin sa, allati yahtaju fiha ila niyyati at-taqarrubi wal ikhlas, wanda niyyar yin karatun alqur'ani shine neman kusanci da Allah, ibada ga Allah, wal ikhlasi, da tsarkake zuciya da rai baki ɗaya. To fala yu'khazu alaihi ujratun, dan haka kar a karɓi wani abu na lada a kansa, ka salati, kaman sallah yake, wasu yami, da azumi. Wa qad qala ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki ya faɗa, wala tashtaru bi ayati samanan qalila. Wa rawa Ibn Abbas, dan Abbas ya rawaito cewa annan nabi alaihi salam, annabi alaihi salam ya ce, muallimu sibyanikum shirarukum aqalluhum rahmatan bil yatimi wa aghlazuhum ala al miskini. Muallimu, masu ilmantar da ƴaƴanku, su ne mafificin ku ga sharri. Shira'a aqalluhum, su ne mafi ƙarancin su, rahmatan, ga jin kai, bil yatimi, ga maraya, Wa aghlazuhum alal miskini, su ne mafiya kausasawa ga kuma miskini. A nan yana nufin idan aka ce sai an ba da kuɗi za a ba da ilimi, abin nufi a nan shine zai zamo ba ruwan masu wannan karatu da wane maraya ne ko wane mai uwa da uba ne, kawai kowaye dole ya biya kuɗi sannan a karantar da shi. To kaga kuma su ne mafi kausasawa akan miskini. Da miskinin da 'ya'yansa ba ruwansu da wani abu gare shi, kawai in bai ba da kuɗi ba za a koro yaransa daga makarantar islamiyya. Ruwiya abu rawa Abu Hurairata, Abu Hurairah ya rawaito kala ya ce, qultu ya Rasulullahi, na faɗa nace ya ma'aikin Allah alaihi salam, ma taqulu fi muallimina, me kake faɗa ga masu sanarwa, masu ilmantarwa? Qala ya ce dirhamuhum haramun, dirhamansu da za a ba su haramun ne cinsa, an san ci haramun. Wa sawbuhum sahutun, kuma wannan tufa tasu, tufassawar su sahutun, rashawa ne, cin hanci ne da rashawa. Wa kalamuhum riya'un, manzancensu kuma da za su ke yi riya ne, dan a nuna su masu ilimi ne. To wannan ina ganin a nan za mu dasa aya insha Allah, sai mun samu gaba da za mu ya kamata mu tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kuskure Ubangiji Allah ya yafe mana da mu da dukkanin ƴan uwa musulmi da suka riga mu gidan gaskiya, iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da ƴan uwa da dangi, duk wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka gafarta musu zunubansu, ka yafe musu. Kuma Allah ka gafarta mana mu, Ubangiji Allah subhanahu wataala ka yafe mana dukkanin kusakuranmu. Wannan aiki da muke Allah ka sa dan kai muke yi. Waɗannan masifu da suke faruwa Allah ka yaye mana su baki ɗaya, ka ƙarar da su akan waɗanda suka kitsa su. Wannan kuma yaƙe-yaƙe da ake na duniya Allah ka kawo mana ƙarshensa ta hanyar taimakon musulunci da musulmai da ƙasƙanta kafirai da kafircinsu. Duk wani abu da zai tayawa da al'ummar musulmi hankali, Ubangiji Allah ka kawar mana da shi baki ɗaya. Ubangiji Allah ya lamunce mana duniya da lahira. Wannan abu da muke yi Allah ya sa dan shi muke yi. Shi Alai Lawan gwani Alhaji Lawan Zubairu Sani, abin nan da muke Allah ya kai lada gare shi, kuma Allah ya cece mu baki ɗaya. Allah ya ba mu ilimi, Allah ya ƙara mana ilimi mai albarka, ya ƙara mana sanin Alƙur'ani da ilimin addini da na boko masu zurfi aina, masu albarka duniya da lahira, masu janyo arziki, masu kore talauci. Allah ya lamunce mana. Mu yi salati 10 ga Annabi. Sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim. Sallallahu alaihi wa sallam. Makara qul huwallahu kafa 11. Ubangiji Allah Rabi'u Allah ya gafarta masa, ya kai lada ga mizaninsa. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar. Samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ahad Allahu samad.
Amin.
Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam
Amin.
Fatiha da kursi. Falaki da nasi, sharri masharanta Allah ya kare mu, mu da ayyamu da jigomu da zuri'a mu baki ɗaya. Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas.
Amin.
Alam nashrah da iza jaa, Allah ya mana buɗi na alkhairi.
Amin ya Rabbi.
Bana anta wasu da zahara wa rafa'na laka dhikrak. La hawla 11. Da hawla da ke tare da mu da ayyuka da kuma da zuri'a baki ɗaya, fata shari'a ba Allah ya yi mana baki ɗaya, ya mu daga dukkan tsawon rayuwar duniya. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الفاتحة.
Wannan ka sani ba. Sai na ɗauko wannan.